Gizo TV. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma muke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi kuma shahararre mai suna Jinin Mahaifina, wanda Fatima Hussaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, taƙaddama a rayuwa, makirci, cin amana, zamantakewar iyali da wasa a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa tamu ta Bakan Gizo TV, wato dai Bakan Gizo Online TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Wasa farin girki.
Abu ɗaya kawai nake son ka gane, shine Aliyu ya fiye mini kai, kuma na fi son shi a cikin zuciyata, ku kuma ‘'ya'yana daga rana irin ta yau.
A'a, kada ka ƙarasa.
Inna ce ta tsayar da shi ta ɗora da cewa,
Ai hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar, ka yi haƙuri, kuskure ne, babu wanda baya yi, ka yafe mishi. Kada wannan abin ya shiga tsakanin zumuncinku.
Abba ya dubi Inno yana ƙoƙarin yin magana. ‘Yar tsohuwa ta ƙara tsayi da shi, tare da ce mishi,
Kada fa ka sake cewa komai, ka bar shi kawai da halinsa, karo na farko ai ba karo ba ne ba, ko ba haka ba.
Zuciyar Abba ce a lokacin ta ƙara wani irin balla ƴaƴan zafi, ji yake kamar ya tashi ya maƙure Malam Garba. Ali da ke durƙushe yana faman shishshekar kuka ya ɗago kanshi da ƙyar yana kallon Abba. Muryar shi tana shaƙewa ba ta ma fitowa sosai, ya soma faɗar.
Abba, kai haƙuri, na gode sosai da ƙaunar da ka nuna a gare ni, amma ina so ka taimaka in gano suwaye iyayena.
Abba ya bi Aliyu cikin ƙunci da damuwa kafin ya ce,
Aliyu, ba zan iya rabuwa da kai ba, ka yi haƙuri, ba ka da iyayen da suka fi mu a halin yanzu.
Cikin shashshekar kuka Ali ya ce,
Na sani Abba, amma kuma ganin iyayena ba zai sa ka tashi daga matsayinka na mahaifina ba Abba. Ina son nima in ga suwaye iyayena, laifin mene suka jefar da ni.
Kukan da ya ci ƙarfinsa ya sa shi dakatawa daga maganar da yake yi. Abba ya kaɗa kai ba tare da ya iya furta wani kalma a zuciyarsa ba, yana cijewa kukan da yake ƙoƙarin kubcewa daga bakin shi. Tsam Abba ya miƙe ya fice daga ɗakin har yana rafsa tuntuɓe da kujera. Isan ta bi Abban nata da kallo da idanuwanta da ke cike da hawaye har ya fita, kafin ta ɗauke kanta ta ga shi ma Aliyu ya miƙe ya fita. Sai a lokacin hawayen da suka tara idan Ihsan suka samu damar gangarowa ƙuncinta, ta miƙe tsam ita ma ta fice daga falon. Kai tsaye ɓangarenta ta nufa, ta faɗa kan gado ta rushe da wani irin kuka. Mutane biyu wato Aliyu da Abba sun matuƙar ba ta tausayi, inda tsanar Malam Garba tare da ɗansa Mansur suka ƙara tarwatsewa a cikin zuciyarta. Yau kam ta sha kuka har ta gode wa Allah don ma bacci ɓarawo ne sai da ya sace ta. Washe gari Asabar ita ce ranar da za a ɗaura auren Aliyu Muttaka Safana da amaryar shi Kairat Yusuf da misalin ƙarfe 11 na safe. Gidan ko ya ɗauki harami dam ya cika da ‘'yan uwa da abokan arziki, babu masaƙa sinƙe, inda jigon ɓangaren ango da ‘'yan uwansa da iyayensa suke cikin damuwa da rashin walwala. Ta ɓangaren ango ko bakin ƙofa bai taka ba har sai da mami ta shiga da kanta sashinsa ta iske shi a kwance. Mami ta tasa shi gaba sai da ya sa ɗaya daga cikin kayan da aka kawo mashi daga Dubai, sannan ta ɗauko masa mahaɗin kayan takalminsu ta bashi ya saka, ta ɗauki turare ta feffesa mishi a inda ɗakin ya turnuƙe da ƙamshin turarruka daban-daban. Ali kuma ya ɗauki wani razanannen kyau tamkar wani baƙon ƙasashen Larabawa. Tare da mami suka fito falo inda masu ɗaukar hotuna suka riƙa ɗaukar su hoto. Isan da ke sakowa daga saman bene Ganin ana hotunan ya sa ta sako da gudunta, duk da bata da kwalliya, don ko baƙin wando ne a jikinta tirikwata, sai kuma wata singlet ta mata mai dogon hannu siriri, ko kwallabi kwan babu a kanta. Haka ta cikwikiye shi aka ɗauki hoton da ita, yayin da kowa sai faɗan albarkacin bakinsa yake akan kyan angon da ya yi, wanda shi bai ma san ana yi ba saboda cikin kunci da baƙin ciki da ɓacin rai da ke ciki.
Misalin ƙarfe 11 saura minti 5 ango ya iso wurin ɗaurin auren nasa tare da ɗaukacin abokansa wanda suke ƙoƙarin ganin sun dawo da shi cikin hayyacinsa. Lokacin da suka isa wurin ya cika da jama'a ta ko'ina, babu masaƙa tsinke, amma babu wani daga cikin wakilan amarya in bar da maɗaurin aurenta, shi ma dan a ƙofar gidansa aka taru. Wani irin murɗaɗɗen tunani ya ziyarci zuciyar Aliyu, wata irin bugawa da ƙarfin gaske, ta yadda ya mai da kallonsa inda Abba yake zaune, wanda duk nesan da yake da shi bai hana shi ganin juyawar idanunsa kamar an watsa mashi barkono ba. A take Aliyu ya ji wata iriyar juwa na neman kama shi, lokaci kaɗan ya ji ƙafafuwansa suna neman kada shi, wanda hakan ya tilasta mashi jingina da motar da ke kusa da shi. Su kuwa tawagar abokansa hankalinsu na can wurin masu ɗaukar hoto da ke faman ɗaukan su hotuna. Ba su lura da halin da abokin nasu ke ciki ba, sai ma daɗa zuwa wurinsa da suka yi, suka mamaye shi ana ta ɗaukar su hoto, wanda ba su ɗauki wani lokaci ba, sai kawai ji suka mai lasifika yana faɗar.
A saurara jama'a, ku shaida an ɗaura auren Aliyu Muttaka Safana da Ihsan Muttaka Safana a kan sadaki ₦100,000, lakadan ba ajalan ba.
Iya nan kaɗai kunnen Ali ya iya jiyo mashi, wanda nauyin maganar ya yi sanadiyar sulalewar shi ƙasa babu rai. Tun da Ali ya sulale a wurin bai sake sanin inda kanshi yake ba, sai da ya buɗe ido ya ganci kwance a saman gadon asibiti da kuma mutane zagaye da shi. Tsawon lokaci ya ɗauka kafin Ali ya gama gane mutanen da ke kewaye da shi. Mami ce, Salim, Anti Murja tare da Isan wanda ke raguba a jikin abbanta. Ganin ya buɗe ido ne ya sa duka suka sun kayo kansa, banda Isan wanda ta zame hannuwanta daga jikin abban nata ta tsaya tana kallonsa da lumsassun idanuwanta. Sannu kawai suka yi masa, inda shi kuma Abba ya nufi wurin wata na'ura ƙarama yana lallatsawa ya kirawo likita ya koma wurin da Ali yake kwance, shi ko Aliyu ba abin da yake yi in bar da kuka. Abba ne ya dafa shi yana cewa,
Ka yi haƙuri ka daina kuka, don Allah na roƙe ka.
Ali ya ci gaba da shashshekar kuka cikin shaƙaƙƙiyar muryarsa ya soma cewa,
Abba, sun hana ni ita saboda ba ni da iyaye ko?
Abba ya sa hannu ya share masa ƙwallon da ke rigirgen sauka akan ƙuncinsa ya ce da shi,
Ka yi haƙuri Aliyu, ai mu ne iyayenka ko ka manta?
Ali ya ƙara gudun kukansa tare da cewa,
Abba, ina son ta wallahi, mutuwa zan yi Abba.
Abba ya ja numfashi sosai kafin ya ce da shi,
Please Aliyu, don Allah kada ka saka zuciyarka damuwa har wani ciwo ya zo ya kama ka. Ka manta da yarinyar nan, don mahaifinta ya nuna mana shi ƙaramin mutum ne wanda bai san ƙaddarar Ubangiji ba. Wallahi Aliyu, ban san wanda ya je kai mishi tsegumin maganar nan ba. Sai dai kawai ji muka ya ba da saƙo a wurin ɗaurin auren, wai kada a kuskula a ɗaura auren, tare da faɗa mana baƙaƙen maganganu na cin zarafi akan kawai mu ba iyayenka ba ne. Ban ji zafi ba, don na san kai ɗin ɗana ne, ɗa ma kuma nagari, wanda Allah ya bani ta hanyar tsuntuwa, don haka a take na sa aka mayar da aurenka zuwa Ihsan, ‘yata, don in dai ina da numfashi Aliyu, babu abin da za ka nema ka rasa a wannan duniyar, ko da abin da na mallaka zai ƙare, to wallahi sai na mallaka maka shi na har abada.
Kuka ne ya subuce wa Isan wanda ya sa ta juya da sauri ta buɗe ƙofa ta fice da gudu. Haka ya sa ga baki ɗaya jama'ar da suke cikin ɗakin suka bi ta da kallo. Isan tana fita wata kujera da ke gefen ɗakin ta nufa, ta zame ta zauna ta da cusa kanta cikin cinyoyinta ta rushe da wani irin sabon kuka mai ƙaramin sauti. Ji ta yi an dafa ta ta ɗago kanta a hankali
Idanuwanta na zubar da hawaye, ta ga Salim a zaune kusa da ita. Isan ta sake rushewa da wani sabon kuka mai sauti, ta faɗa jikin yayan nata, ta da ƙara rushewa da wani sabon kukan wanda ya fi na baya. Tausayinta ya kama Salim, ya riƙe ta a jikinta, ya rasa da kalmar da zai fara lallashinta har sai da ya ji ta sassauta da kukan nata, sannan ya ɗago kanta daga ƙirjinsa yana kallon rinannin idanuwanta, muryarsa a sanyaye ya soma da cewa,
Ki haƙuri Isan, don Allah ki sa wa zuciyarki salama. Kada hukuncin da aka yanke izo idame ki. Ki karɓi Aliyu a matsayin mijinki don Allah. Insha Allahu hakan shine mafi alkhairi.
Isan ta tsaya da shekar kukan da take tana kallonsa kafin ta ce da shi, Ya Salim, ba fa ya so na. Sai Salim ya saurin cewa da ita,
In ji wa ya gaya miki baya son ki? Isan, wallahi yaya Aliyu yana son ki. Ke dai ki share hawayenki, kada ki bari ya ga ƙiyayyarsa a cikin idonki. Insha Allahu ba za ki nadama ba.
Isan ta sa bayan hannuwanta tana goge hawayen da suka ɓata mata fuska kafin ta ce da shi, Ni wallahi tsoron yaya Ali nake, kada ya ta duka na. Sai Kalam ya saurin katse ta da cewa,
Ba zai sake dukanki ba Isan, ni na tabbata da haka.
Bata sake magana ba illa ta ci gaba da share hawayenta. Abbanta ne da mami suka fito daga ɗakin mara lafiyan. Abba ya dube su ya ce da su,
Za mu tafi gida Salim, ka je ka zauna tare da shi. Duk abin da yake buƙata ka sanar da ni. Zuwa dare za mu dawo, mu sake duba shi. Mu je kin ji Isan?
Ba musu Isan ta miƙe, ta kama hannun mami suka jera suka fita harabar asibitin inda motar Abba take, suka koma gida.
Laifin daɗi ƙarewa. To ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna alamar ƙararrawa su yi subscribe akan ƙayatacciyar channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ɗebe muku kewa da sanya nishaɗi. Kada ku manta, Bakan Gizo TV. Ni naku a kullum kuma masoyinku Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku amincin Allah ya tabbata a gare ku da alkhairi. Ku danna alamun ƙararrawa kana ku danna subscribe don samun ingantattun shirye-shiryen.